Sunana Abdullahi Karkuzu, amma al'amura yadda suke, sunana Abdullahi Shu'aibu, kuma ana kirana da sunana Abdullahi Kano. Waɗannan duk sunana ne. Halin da nake ciki a yanzu, wato a gurina mai kyau ne, a gurin Allah ma mai kyau ne, amma ba na jin daɗi, saboda yanzu shekara ta 43 ina yin wannan al'amura, amma gaskiya yanzu wani lokacin sai in kwana ba ni da abin da za a ci a gidana. Kuma wani abun tausayi, ni Karkuzu a yanzu zancen da nake, wannan gida da nake ciki an sa shi ma a kasuwa, ba gidana ba ne, haya nake yi. A yanzu a cikin wannan al'amari da nake yi yanzu, in an ce na mallaki gida mai ɗimbin yawa, waɗansu mutanen da suke kallo na sai su ce gaskiya ne, amma wallahi tallahi ɗaki ɗaya a ce nawa ne wannan wadda na mallaka, ba ni da shi. A cikin ayyukan da nake da wannan shekara na makance, yanzu zancen da nake yi, mai kallo na ba na gani, ni sai dai ya gani, amma ni ba na ganin sa, ba na gani, idan ya makance. An yi aiki a wannan ido bai gani ba, aka zo aka sake yi a wannan idon bai gani ba. Daga ƙarshe daktoci sai suka gaya mun wai wata cuta hawan jini a glaucoma. To kuma daktoci sun riga sun yi ƙiyasin cewar wannan ido ba zai gani ba, sai dai Karkuzu, sai dai ka haƙura haka. Duk da ka baya kenan. Su kuwa su Mandawari ai da ɗaɗɗu ne a gare ni, kuma waɗanda muke maganar sun mutu, kamar na jihohi, kamar dai a Kano akwai Karo da Goma, akwai Malam Mamma, akwai a waɗannan da muka yi aikin dai da su, duk an rasu tsofaffi. Ai yanzu ba wai al'ummar Kano kawai ko al'ummar Jos ko na Kaduna ko na Lagos, duk al'ummar duniyar nan ina buƙatar a taimaka min. Wannan gida yanzu da aka sa shi a kasuwa za a sayar, ba ni da kuɗi. Bayan ba ni da kuɗi, ba na gani, ba na zuwa ko'ina, ina da 'ya'ya, ina da babu magana abinci kan ma babu. Wannan shine zahirin gaskiya. To kuma yau ɗin nan, yau yadda take, sai an daure. Duk abin da za a yi min, na san abin da za a yi mini abu ne wadda in Allah ya so ya yarda sadakatin jariya ne. Bayan an yi min, za kuma ka je ka samu abin da kake nema a inda za ka tafi lahira ka je ka kwanta, insha Allahu. To ina neman wannan taimako, a taimake ni, ko ba wannan gida ba ma da nake ciki, ni dai in samu abin da zan ɗan gangara lahira in na tafi, gidan da za a zo a ce wannan gidan wane ne, taimaka masa aka yi saya, kuma a tallafa min da kayan abinci. Bayan kayan abinci, a tallafa min da ɗan abin da na riƙa samu ina riƙewa. A taƙaice dai ba na gani, ba ni da lafiya, ga shekaru masu yawa. Saboda haka wannan abin da nake magana, duk wanda yake da niyya zai taimaka min, a'a miliyan 10 ne, miliyan 2 ne, miliyan 1 ne, naira 50 ne, naira 100 ne, to i taimaka min ta kan account ɗin bidiyon da yake Muna yake kallo yanzu, fi sabilillahi, masu hannu da shuni su ake baiwa murjin zare.
Sunana Alhaji Mati Yakubu, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala. Muddin wato idan Allah ya jarrabe ka da cuta irin ta kanjamau, HIV mai karya garkuwar jiki, kada ka kuskura ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi dan ka yi ta shan magani baka warke ba. Ni nan ina ba ku tabbaci, babu wata cuta a duniya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauke ta bai sauke maganin ta ba, sai dai in kai mai fama da larurar kai ne baka sani ba, wanda kuma dama binciken masana a wannan ɓangaren shine zai fito da shi har ka sani. Don haka muddin in Allah ya jarrabe ka da larurar cuta, ka garzo cibiyar ba da magungunan musulunci ta Kashiful Alil don share muku kukanku da fargabar mutuwa ko yau ko gobe, saboda Allah da ya halicci rayuwa da mutuwa, haka nan kazalika shi ya halicci cuta kuma ya halicci maganinta. Don haka cibiyar nan tamu ta Kashiful Alil da kuke jin labarin ta da gani, mun yi bincike kuma Allah ya sanar da mu fahamin a dai ɓangaren matsalar wannan cuta mai karya garkuwar jiki. An gwada kuma an tabbatar kuma ya yi aiki akan mutane daban-daban, maza da mata.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.